To shi mai cuta na prostate enlargement har da prostate cancer, ganyen gwanda kaɗai in yayi tawassuli da sunayen Allah masu tsarki kuma ya dogara da Allah, wallahi cikin kankanin lokaci da prostate cancer da prostate enlargement Allah zai warkar da shi in bai gaggawa ba. Domin daga cikin abin da aka hana shi ne duk mutumin da yake fama da issue na cancer da prostate, akwai abincin da ya kamata ya dakatar da su. Domin duk mutumin natin da take da kansa, wajibi ne a kanta ta kiyaye wasu abinci. Kai hatta macen da take da breast cancer, in za ta yi amfani da ganyen gwanda ta yi haƙuri, wallahi za ta yi wata ukun nan cikin ikon Allah duk abin da yake damunta, ko lumps ne na cancer, wallahi sai Allah ya warkar da ita. Matsalar mu shine muna gaggawa kuma ba mu haƙuri mu tsaya a inda Allah ya halicce mu. To yaya me prostate enlargement da prostate cancer ya kamata ya amfani da shi? Shine an samu babban ganyen ya kamata ya zama 6 liter, in an samu ƙaramin ganye ya kamata ya zama 4 liter. Amma kafin a yi amfani da shi, likitocin addini sun ba da shawara a wanke shi da gishiri, domin baka san ƙwarin da suka hau kai ba, baka san kuma daga inda aka ɗauko shi ba. In aka wanke sai a dafa shi. Dafa wanda ake masa kuma shine ana so a sa masa wuta kafif mutawassit, ba wuta bil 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 ba. Idan ya dahu sai a bar shi ya kwana. Yana da ɗaci, amma suka ce ɗacinsa bai da illa. Dr. Abdulna'im ya ce da mutane da su yi haƙuri a kan ganyen gwanda, ya ce wallahi duk cutar da yake damun ɗan adam sai Allah ya warkar da shi. Ya ce kai daga ƙarshe ma binciken da aka yi, duk wanda yake shan ganyen gwanda ba ya tsufa da wuri. Kun san dalilin da suka ce? A? Kun san zai dawo. Kun san dalilin da suka ce? Suka ce duk cutar da take tsufar da ɗan adam, Allah yana ba shi kariya ta hanyar itacen. Na farko, ɗan shekara 25 matashi ne ko ba matashi ba? To yana da hawan jini, yana da ulcer, yana da typhoid, yana da malaria, yana da asalin pneumonia, sannan kuma yana da prostate enlargement. Ya tsufa ko bai tsufa ba? Ha? To aka ce duk wanda yake shan gwanda, ni a ƙasar Indiya ma na ga wani abokina Yusuf ya ce mun su mutanen Indiya sun wajabta ma kansu duk gida kafin a ba ma yaro shayi ya sha sai an dafa ganyen gwanda an ba shi ya sha. Daga cikin binciken da likitocin duniya suka yi shine wata cuta ana ce mata dengue. Ita cuta ce da tafi yawa a ƙasashe waɗanda suke tsallaken mu. Aka ce cuta ce wanda har yanzu ba a samu maganinta ba. Amma ganyen gwanda kaɗai a ƙasashe irin su Malaysia, irin su India, irin su ƙasashe na Mexico da wasu yankuna na Amurka, ganyen gwanda kaɗai ake dafa mutum a bashi ya sha kuma Allah ya warkar da shi. Shi sa ka ce duk wanda yake shan ganyen gwanda, irin su typhoid, irin su malaria nan ma, ita ganyen gwanda kanta is anti-malaria. Kuma da yanzu da aka samu mutum ya dafa ganyen gwanda ya sha, suka ce duk wani family na viral infection Allah yana kare mutum. Kaga mutumin da yake da asma, ganyen gwanda zai masa. Mutumin da yake da bronchitis, ganyen gwanda zai masa. Mutumin da yake da pneumonia, ganyen gwanda zai masa. Amma yaya zai amfani da ganyen gwandan? Shine suka ce zai samu ganyen gwanda guda ɗaya, ya samu bunch na garlic guda ɗaya, ya samu 6 liter guda, 6 liters guda haka, sai ya haɗa sai ya dafa. Ana so ya sha shi so biyu kawai ake so ya sha a rana. Mutumin da lafiyansa kalau ya haɗa waɗannan concoction ɗin yana shan sa, ka ba da sati guda ka ga yaya jikinka zai canza.